Ina ta ƙoƙarin da zan kirawo in miki bayani, to sai na ga bai kamata na kiran ki ba. Yana da kyau na zo na same ki gida kamar yadda muka haɗu a gida.
Gaskiya ne.
Yawwa, kan maganar abun nan ne da na ce miki zan je na yi bincike. To kuma gaskiya na je na yi binciken nan, ban ji daɗi ba wallahi.
To, wace iriyar kuma matsala ana ga matsala?
Wallahi ya kamata haƙuri ma. Kamar yadda na gaya miki, zan je na yi bincike ba don komai ba saboda inganta wannan auren da za mu yi. To kin san ce ka zaɓa wa ƴaƴayenka uwa ta gari kamar yadda ke ma aka so ki zaɓa wa ƴaƴayenki uwa ta gari, haka ne? To shi sa na dage akan wannan binciken, kuma hakan ya zama mana alheri, amma ni ya zama mana don ba mamaki ke bai ki so haka ba. Abin ne da ba daɗi, ina ta ɗan so in sanar da ke da a waya zan miki, na ga bai kamata na miki waya ba, ya kamata in tako in zo har gida in same ki. Saboda sanar da ke ɗin zai kasance za ki ji ba daɗi, amma kuma hakan shine mafi alheri. Abin dai gaskiya ba daɗi, magana ta gaskiya.
To amma ina son ka gane wani abu. Ɗan adam ajizi ne. Kuma kullum ta Allah halayyar ɗan adam tana canzawa. Za ka same shi da laifi anjima ko za ka same shi da laifi yanzu, anjima kuma ya canza. Ka gane me nake nufi? Kuma dama shi bincike ya gaji haka, musamman binciken aure.
Haka ne.
Kuma duk inda kake ba za a ce wai duka masoyanka ba ne, akwai masoya akwai maƙiya.
Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi?
Wannan gaskiya.
Don haka duk abin da za a gaya maka a kaina kar ka taɓa ɗaukan shi gaskiya. Tunda na san akwai waɗanda ba sa ƙaunana. Kuma don ka yi aure, misali in ma an gaya maka hakan, na san dai sharri aka yi min, in ma hakan ne ai shahada kai. Shi aure irin wannan Allah ne kaɗai ya san me zai saka maka da shi.
Gaskiya ne.
Don haka ni a ganina ni duk sharri ma aka yi, wallahi duk ba haka ba ne.
To, kamar da kika faɗa haka ne, akwai maƙiya. Aure yana tattare da wannan ƙalubalen, amma ni yadda na samu hujjojin da aka gaya min a kanki. Ai ba maganar ƙiyayya ko ba a son ki da aure. Kawai abin ya faru tunda duk inda na bi ta nan sai a ce ga kaza ga kaza. To kaga ya zama dole ma in yarda saboda na ga abin, na ji na gani, kuma na tabbatar da shaiduddukan da na gani a kanki, gaskiya abin ba kyau. Ina jin kawai sai dai in ce Allah ya haɗa kowa da rabonsa, gaskiya ni dai na fita.
Kar ka yi gaggawar yanke hukunci. Wani irin ka haƙura shi kenan ka ɗauka zuga daga wannan abun?
Duk da haka na gamsu da maganarki, kuma ni ma na kawo wannan maganar kafin na zo gunki, dan da sai dai in ce miki wane ya ce kaza ko wane ya ce, amma ban yarda ba, na yi kaza, saboda haka za a yi abun, amma da ke dai na ga dalilin abun shine kawai sai na ce bari in zo in sanar da ke, da Allah ki yi haƙuri, Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
Kar mu yi haka fa da kai.
Zan ɗan lallaɓa. A yi haƙuri da Allah, abin da ba zai yiwu ba. Da zai wadatu ba. Na gode, a yi haƙuri.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka masa da abin da ya faru.
Dillalin zawarawa.
To, abin da ya sa daman na ce ta turo min kai ka zo, ina son za mu yi magana da kai ne, tunda dai kun tsaya kun fahimci junanku, kuma ta tsai da kai ta ce kai take so. To don Allah don Annabi a san abin da ake ciki. Ka je ka samu mahaifanka, kana ji na? Su zo su samu ƙanin mahaifinta a je a yi magana a can. In ya so sai a zo a yi shirye-shiryen biki, ko ba haka ba?
To shi kenan Umma, ba matsala insha Allah.
Yawwa, kuma da Allah shawara abin da nake so da kai idan an yi wannan aure. Ka ga yarinyar nan akwai mazaje da yawa da suka zo suka fito neman aurenta amma duk ta zubar da su kai ta zaɓa.
Bari.
To don Allah don Annabi ka riƙe amanarta, ka kula da ita, ka zama gatanta.
Insha Allah.
Yanzu ta bar ƙarƙashin kulawata ta koma ɓangaren ka, kai ne uwarta kai ne ubanta, ka ga yarinyar nan marainiya ce. Don Allah kar wani abu ya je ya zo.
Insha Allah Umma.
Ku zauna lafiya. Ka riƙe amanarta don Allah don Annabi, shi nake neman arziki a gare ka.
Insha Allah Umma, wannan ba matsala. Kamar yadda kika faɗa kuma akwai kyakkyawan fahimta tsakanin da ita. Maganar kulawa kuma zan yi iya ƙoƙarina, ba sai na cika baki ba. Zan yi iya ƙoƙarina insha Allah.
To Allah ya ba da iko, Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Amin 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 amin. Umma, Ga wannan sai dai ba yawa.
Ba har da kuma wata ɗawainiya dan Allah.
Wallahi ba yawa. Na gode.
To Allah ya albarka, madalla an gode.
Amin, na gode.
Allah ya albarka. To a gaida mutan gida.
Za ki ji insha Allah.
Allah ya muku albarka. Allah sa a yi a sa'a.
Amin.
To, a ikon Allah. Ah, abin na yi ne. Korar sauro da gatari. Kai ka kai kai 4,000 na to madalla. Ah, bari in ɓoye su a nan haka. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah shige mana gaba.
Dillalin zawara. To ku zo ga ogana ku mai zawara. Dillalin zawara.
To, Samira, yanzu kin ga dai al'amarin auren nan ya taho. Ana ta shirye-shirye. To shawarar da nake so in baki, kin ga dai ke kika ce kin ji kin gani. Kina son sa yana son ki. To idan aka yi auren nan dan Allah dan Annabi, kar ki yarda wata matsala ta faru ki zo ki kawo min ƙara. Kina ji na? Kuma kada ki yarda wata ƙawa ko wata aminiya ki ba ta ƙofar da za ta zo ta raba ki da mijinki. Ki ƙoƙari ki riƙe mijinki hannu biyu.
Insha Allah.
Yanzu me kuka shirya?
To gaskiya dai ba mu yi magana da shi ba. Amma dai shawarar da muka yi da ni da ƙawayena za a yi dinner sannan za a yi kamu.
Dina? Haba Samira, a wannan rayuwar da ake ciki, a ɗauki kuɗi a je a kama guri a je a yi dina. Samira idan kin yi tunani shi kansa wannan kuɗin da za a je a kama, ya isa ya sai muku kayan abincin da za ku yi ɗan watanni kuna ci. Dan Allah ban yarda ki matsanta masa ba, duk abin da ya kawo miki ki karɓa ku yi aiki da shi. Amma dinan nan ba na son ta. Me zai hana a ɗauko 'yan majalisi masu mandiri nan su zo nan ƙofar gida? A yi kiɗa, a yi yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin ma ya fi albarka. Kin gane? Amma dan Allah magana dinan nan a barta.
To insha Allah yanda kika faɗa haka za a yi in Allah ya yarda.
To haka nake so. Ita rayuwar ce yanzu ta riga da ta zama wani yanayi. Halin da ake ciki a yanzu idan mutum ya ci abinci sau biyu wani baya cin na uku. Wani sau ɗaya ma zai ci, na biyu na ukun ba zai samu ba. To don Allah kar ki tsawwala masa kin ji ko? Ku je ku zauna Allah ya ba ku zaman lafiya Allah sa kuma ki shiga a sa'a.
To.
A haƙura da dinan nan don Allah.
To in Allah ya yarda.
Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ba da zaman lafiya. A'a, ta sami rere za a gudu a banni sai ni sai Ummi kuma.
Amarya kenan. Ai yau cike nake da farin ciki sosai da Allah ya ƙaddarta kika zama matata. Ba ƙaramin farin ciki ne ba. Wallahi duk da an ɗaura mana aure ban samu nutsuwa ba har sai da aka kawo ki gidana tsundum sannan hankali na ya kwanta.
Baby ka san an ce wani baya auren matar wani kuma sannan matan mutum kabarinsa.
Wannan gaskiya ne.
Ni fa dama Allah ya yo ni ne domin ka.
Kuma ni ma Allah ya ni domin ki ba?
Shi yasa nake ganin muna kama.
Allah ko? Allah?
Eh mana.
Gaskiya ne. Ai baby na fuskanci barazana iri daban-daban a kanki saboda irin tarin samarin da suke zuwa gurinki. Na san sun fi ni ƙarfi, sun fi ni dama. Amma wani iko na Allah yau gashi kin kasance matata. Ina alfahari da wannan rana kuma ina alfahari da ke.
To ni dai baby fata na Allah Ubangiji ya sa ka riƙe ni bisa amana. Allah kar ka kawo wata fitina da za ta shiga tsakaninmu. Sannan kuma Allah ya sa ba za ka min kishiya ba daga ni sai 'ya'yana.
A'a, ai baby daga ke ba ƙari, ke kaɗai ce. Daga ke ba ƙari.
Allah amin. Allah Ubangiji kuma ya bar mu. Ka san me nake tunawa?
Amin amin.
Lokacin da muka je sa haƙori can.
Gaskiya ba ki da mantuwa wallahi. Kai, wallahi ba ki da mantuwa.
Mama sai yake gaskiya kun dace kun yi mata. Baby ina ta sa ka hira fa ya kamata ka ci abinci.
A'a, ba na jin yunwa ki bani ma wannan hirar ma da kika mana ciki na ya cika.
Haba baby ko ɗan kashi ma ya kamata ka sha ko lemu.
Ba na jin yunwa. Ba na jin yunwa.
Alhaji Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin saboda annabi Muhammad.
Masha Allah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato abin da yake faruwa magana ce akan wayannan yaran Faisal da yarinyar wajenka.
Eh. Eh. Na na.
To ni dai na gaya mai tun muna yara muka taso zaman lafiya, kuma harkar nan gani nake harka ce ta gida.
Na na.
Amma ya ce an ɗan samu saɓani ta dawo gida.
Kuma ko da ta dawo gida kai ka ce ba za ta koma ba. Ƙarshe ma ka ce a rubuta takarda ba ta, na ce to me zafi haka? Ai ba a so aure ya mutu ba.
Amma abin da nake mamaki, ya gaya maka taƙiƙanin abin da yake faruwa kuwa?
To, ni dai ya gaya mun, ya ce magana ce ta gyara akan mu'amalar da suke. To daga gyara sai ranta ya ɓaci. Sai ta dawo gida.
Wato gaskiya fi sabilillahi, idan haka ya gaya maka, wato automatically, categorically, idan za ka karkasa abin ba shi da gaskiya. Kai dai ka sani kafin a yi auren nan sai da muka amince, ya amince, kowa ya amince cewar yarinyar nan za ta ci gaba da karatu.
Sosai.
Bayan sun yi auren nan an ɗan tafi zuwa na wani lokaci ce bai yadda ba. Aka kai ruwa rana dai, ƙarshe dai aka yanke cewar ta ci gaba. Aka amince, na amince, shi kuma suka amince. Amma very much unfortunate, sai gashi kuma bayan ta tafi makaranta, duk lokacin ta makaranta kuma daga gayyato wa'insu mata zuwa ɗakin ta na aure, ɗakin matarsa. Very much unfortunate.
Faisal ɗin?
I'm telling you. I am telling you. Da red handed aka kama shi, an kama shi red handed. To shi yasa na ce whether he like it or not, he must divorce her. Dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Ya mata a rabu ko ta maka masa. Inda gidan da manya Allah na tu ai sai ai mata fada. Ai masa fada wannan yaro dinga gayyato wayan su wani kuma
A kana ji?
Sai asibiti wallahi tallahi.
Ba komai, zan san yanda zan yi. Batun maganar manya kuma duk bata taso, zan san yanda zan yi.
In gidan da manya ai ya dace a ce ai masa fada. Eh? Amma gida ba manya shikenan sai abin da ya ga dama zai. To dole sai suke wallahi. Ha?
Yau kawo. Sa an dace. Yau za ta dawo kowa sai an jima.
Faisal. Faisal. Kai Faisal. Ban san ban da mutunci ban da kima idan ka ba sai yanzu. Ni za ka zo ka yi rufa-rufa? Ka jefa ni a cikin harkar da mutunci na zan je in zubar da girma na? Ka san cewar irin wannan ɗabi'ar kake za ka zo ka sani a cikin wannan maganar? To ai ba wani mutum wanda yake da hankali da zai bar yarsa a wajen kana irin wannan abu. Yarinya an ta tafi makaranta sai ka fake da tafiyar ta makaranta ka riƙa kawo matan banza cikin gidanka. Yanzu ne amfani irin wannan abu? To bari in gaya maka, wallahi tallahi idan da na san wannan maganar ba abin da yasa shiga cikin wannan lamarin naka. Idan da na san wannan maganar haka take ba abin da yasa shiga cikin maganar ka. Kuma ni ina son in gaya maka, yarinya ni ma na ba su goyon baya kar ta dawo. Tunda kai ba ka da
Yanzu kawun ka ce ka zaɓa mu hannunka a cikin sabgata, ina zan shiga? Ai duk garin nan bani da wanda ya wuce ka. Iyayena sun rasu, kai ne kuma jinin su, ni ma jinin ka ne, ya za ka yi da ni kawo? Dan Allah ai haƙuri.
Ni mahaukaci ne ko wani lamari zan shiga naka? Ai duk abin da ba kima ba girma ba mutunci ba addini a ciki naka da ka ɗauko mai amfanin a ciki? Sai ka tafi yaran da kake kaiwa gidan sai ka duba wace ce za ka koma ka zauna da ita a cikin gidan, tunda kai baka san girma ba, kai baka san daga ina ka fito ba. Kana nema ka zo mana da mutunci, kana nema ka zo mana da darajar gida. A cikin wa taɓa gani ka ji labarin yana kan irin wannan abin an ƙi a yi haƙuri. In ka ƙara cewa an yi haƙuri sai in fitaɗe ka wallahi. Muna zaman zaman lafiya kawai zaka zo ka ɗauko mana magana da zaka zo ka ja mana zaki a
Dan Allah ka kawo kawo.
Mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Wallahi ni na jama kaina wallahi. Wallahi ni na jama kaina. Yanzu ya ce ba za ta dawo ba, kaga na ma tura shi shi ma kaga ba a cimma biyan buƙata. Yanzu wanda nake kawon ya za in zo da su a matsayin matan aure, alhalin duk na riga.
Dan Allah ban da zalunci.
Alhaji, magana nake so za mu yi da kai. Wai me yasa ne dan Allah idan yarinyar tana zance a ƙofar gida, idan samarin ta suka zo kake kore mata su?
Wato kina bani mamaki.
Duk wanda zai zo wurin wannan yarinya idan bai daidai da ra'ayina ba, dole in sallame shi ko ɗan waye.
Jika ta za mu yi to Alhaji mu sha.
Ku jika ku sha mu.
Yarinyar nan ba ga yadda ta girma, idan ba aka shigo gidan nan nan gaba za a kasa tantance wace ce uwar wace ce yar ita.
Ku kuke ganin wannan? Na yi shiga duniya, na shiga cikin Faransawa, na shiga cikin Turawa, na shiga cikin Larabawa, na shiga cikin mutanen Indonesia, duk na ga yadda suke abubuwansu. Su dan yarinya ta zama gandame mai tsakaninsu, su ba in dai baki ba budurwa bace ke, dole a zaɓa maki miji. To ni wannan tsarin nake so na ɗauko shi zan bi kuma.
To a gaskiyar magana ka bar yarinyar ta riƙa zance. Tunda ka gane ba kai zaka zauna mata ba, kuma ba kai zaka zaba mata miji ba. Ita za zaɓi muradin ranta, muradin zuciyarta.
Ba na son in sai da akuya ta kuma ta dawo tana gwaguyan min danga.
Haka kace?
Eh.
Allah kyauta, Allah ba ta nagari.
Wato kuma
Sirka ta ce.
Kuskure ne ka ce ba za ka aurar da ‘yarka ga talaka ba, ka dinga gudun talaka ka ce lallai sai mai kuɗi za ka aurar da ‘yarka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Wato Alhaji abin da ke so ka fahimta. Ita rayuwa idan yaro ya zo ya ce yana neman yarinya da aure, ya dace a zauna a yi lissafi a gane ɗan waye tukuna, daga ina ike, ba haka kurin a rungumi yarinya ɗora masa a ce wai aure. Akwai matsala fa.
To wannan magana taka sai ta sa na yi karatun baya. Kar ka manta kai ma fa da ba mai arzikin ba ne, Allah ne ya baka. Ka tuno baya wace irin gararan ban rayuwa ce ba a yi ba kafin Allah ya ba da abu. Ai ba da arzikin aka haife ka ba. To shi wanda kake gudun gobe ka san waye shi kamar yadda a da ba a san waye kai ba. Ai ba daidai ba ne ka dinga gudun ɗan talaka, sai dai kawai masu kuɗi a zauna a junanmu kawai sai dai a dinga musayar 'ya'ya, wane ya auri 'yar wannan, wane ya auri 'yar wannan. Ɗan talaka ba zai auri 'yar mai kuɗi ba, ai kuskure ne.
A wannan magana taka Alhaji Auwalu, insha Allah zan zauna in ga menene abin da ya cancanta, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba, in har abin hakan yiwuwa haka yana alheri, za a yi insha Allah.
To wannan maganar da kai kamar baka gamsu da abin da na faɗa maka ba.
Ba haka ba ne. Akwai ka san komai na buƙatar to wannan ba wani abu. A tsakanin mu bai dace a ce ana ta cece kuce ba. Ba wani abu, fatan mu dai Allah ya ba mu abin da ya fi alheri.
Yawwa, to abin da ya kamata kenan, amma batun maganar ka ce za ka tsaya ka yi shawara ko wani abu kamar baka yarda da abin da na faɗa maka.
A'a, ba haka ba, ba matsala.
Wannan shi ne.
Zan duba insha Allah. Ba matsala. Na gode ƙwarai wallahi. Hajiya, ina ganin mutanen NEPA nan sai mun zauna da su mutum. Ko yaushe ana kama ka bil. Amma wutan nan ba samu take sosai.
Idan aka zo aka ce ka biya kuma sai a yi barazanar cewa in baka bayar ba za a yanke wutar.
Ba wuta a alaikum salam. Na tambayi ita Hajiya Zainab. Da sanin ta kika je kika tsaya da wancan yaron? To masha Allah. To ba na son abin da za a zo ana kai ruwa rana. In kin aminta da soyayyar yaron ya kina son sa to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa ya gaya wa iyayensa ya zo mu zauna tare da ku.
Ki canzo ɗabi'a.
Ai ni dai na ji daɗin wannan ziyara da kuka. Ko? Kin je kin gida. Ko ba haka? Duk lokacin da kwaɗayi ya taso zan yi wani abu zai kin ga wajen. Ko ba haka? Yawa ƴar gida na. To, kuma gyara ki kin ga yamma ya kan kuma hajiya ta farka ta ce ina kike. To kin gani ko? Ai, kai, daɗi na da ke kin saba makana. Ta kusa na gaba.
Sirka ta ce, sirka ta ce, sirkata, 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 sirkata ce.
Ya za ki tsaya a nan sai ka ce wata baƙuwa ki shigo cikin mana. Haka ne, da Allah zo mu shiga.
Ba zama na zo yi.
To me yake tafa da ke?
Ka ga malam, magana ce akan kwana 2, gaba ɗaya ba na jin daɗin jiki. Yadda na saba jin jikina ba haka nake jin sa ba yanzu. Shine na ce bari na zo na ma bayani, in muka je gun likita zai tantance ko me yake damuna.
Kan wannan ne zaki tashi hankalinki? Ai wannan kowa ne. Wannan fa malaria ne da ake fama da shi. An ba shi ba typhoid. Ko jiya ne ma na
Ka ga fa ni fa ba maganar malaria ko typhoid. Yana kwana na bana jin daɗin sa, ka cika ni da surutu.
Ka ƙi ka banni na ma bayani yadda ya kamata. Ba na jin yanayin jikina yadda na saba jin sa. Saboda haka ka zo ka wuce mu je gurin likita ya auna ni. Ko meye ma zai yi bayani a can.
To kike kawai ke wahal da mutane. Amma ni na san cewa wannan ƙarshen ta malaria. Jiya aka gama min allurai na samu sauƙi. Amma ke kina magana sai an je wajen likita. Wajen likita zuwa za a karɓan kati, yaushe aka karɓi katin aka bi layi. Aka zo kan maganar duba lafiyar ki. Haba na tsaya.
Ka ga malam. Zuwa za mu yi ganin
Kin ga malam. Idan Allah na fa gane kuɗin wannan zancen naki irin nashi.
Likita wani kuɗin ganin likita zan yi me zai ka zo mu je a gaban ka a yi komai in ya so ko nawa ne ma ka ƙirga ka biya sai.
Ki je ki samu ganin likita ke da kanki ya rubuta miki alabashi ƙarshen ta paracetamol ne da anti malaria, ki je ki sha magani. Sai an je an ga likita.
Me yasa kwakwalwarka ba ta fahimta abu? Ka zo ka wuce mu tafi gurin likita.
Wai kina nufin sakaci kika yi har wani abu ya zo ya shiga jikinki? Ke ma kina wani abu sai ka ce ba waye ba, sai ka ce ba.
Ba waye ya ba saboda
Wannan a wani gurin ne wallahi kunya zaki bani, na rantsa har ga Allah. In na club na kai ki wallahi kunya zaki bani. In tan club na kai ki wallahi kunya zaki bani.
kunya. Ba kai ka san maganar kunya ba. Abu dai tare muka yi shi dole kuma in za mu je ganin likita mu kai kafa da kafa.
Yanzu kina nufin harbuwa kika yi? In kuma harbuwa kika yi ke ki rasa gane yadda za ki bar ki sakaci hakan ta faru da ke?
Me sakaci ko mi sakaci ya kake min wani magana ba?
Wa ya ja wani a ciki? Wa ya ribaci wani a ciki?
Sirikata, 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 sirikata.
Sannu baba, ina kwana?
Lafiya lau. Yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu baba.
To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba, amin.
Allah ya saka muku.
Amin. Baba, kai kaɗai a gida?
To ya zan yi? Tun da mahaifiyarki ta rasu, ban sake sha'awa in ga na auri wata mace ba. Saboda ba zan samu irin ta ba.
To baba, ai ba a zauna haka ba.
Kuma yanzu idan na ce ma zan yi auren, ina nake da abin da zan yi aure?
In dai don wannan matsalar ne baba, babu komai. Ni zan bayar sai a yi auren.
Za ki biya?
Insha Allahu baba.
Allah.
Ba dai ne ma ko nawa ne sai ka gaya min zan bayar a yi.
To Allah ya yi miki albarka.
Amin baba.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki.
Amin.
Kai.
A'a baba, kar ka yi kuka. Ba komai a ciki.
Abin ne wallahi tallahi in na tuno ta sai hankali na ya tashi. Ina zan samu irin ta yanzu?
Insha Allahu ko ba a samu ba za a wasu. To baba, ga wannan. Ka riƙe.
Haka. Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Amin amin baba.
Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Allah ya gafarta mata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haɗa ku.
Kuma mai dabino.
Na'am.
Gaskiya can ba a dace ba.
Haka ne.
Ka san an ce mai nema yana tare da samu, kuma Allah ya ce tashi in taimake ka. Waccan na je ba a daidaita ba.
Eh.
To ka san ai tun da nan ba ta yi ba, to kar a ce can ba za ta yi ba.
Eh. To.
Yanzu a cikin hotunan nan za a bani in sake darjewa.
Malam Audu, na fahimce ka. Ni wato wani abu ne da yake faruwa. Malam, din dai kawai Allah ya sa kai ɗin tawa da ka taka ta zo ɗaya ne.
Eh,
Amma da in wani ne yanda aka jarraba can ba a samu sa'an nan ba, to gani zan yi cewa kamar ba ka da sa'a. Amma tun da kai ne ga nan ko in wanda za a iya daidaitawan ne zan ma bayani, wanda ba za a iya daidaitawan ba ne ma ba sai ka wahal da ni ka wahal da ita ba, zan ma bayani. Ka san ni duk abin da nake ina yi ne ina tatsan bayanai daga wajensu.
yawwa, duma-duma kuma za ta yi kyau da ni. Kai, Faisal, kai,
Saratu kenan. Ga ta nan da dirka.
ai wannan kawai. Kai,
Ka ganta zan kaɗe ɗiya.
wallahi ai wannan Ai wannan kawai an wannan ai hoton ma zan riƙe.
Dirarriya.
Dan kawai ta na yi mace.
Ka sa ni wata bazawarar dariya ta zo min da ni da dillalin zawara, amma wata bazawarar dariya ta zo min. To malam Abu, idan ba a dace ba kuma hotar kuma ka tafi min da shi.
To yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Ina ne gidan kansu?
Yanda za a yi, maimakon mu tafi ɗungurungun ni da kai, sai mu yi abin nan da ake cewa cune, sai in cuna ka. In maka kwatancen gida da komi, har lambar waya ta ni ka san ai ba na karɓar hoton haka nan, har lambar waya da adres full duk da su a nan. Sai in maka kwatance sai ka ɗunguma kai kuma ka je.
To shi kenan.
Yawwa, in an dai dace.
Kuma kar ka ci.
Yawwa, ka san ko karatu ne yawa ba sadaka yakan kama hauka.
Eh,
Bare kuma harka ta nema, ko ba haka ba?
Sai dai a haifi
To in aka haifi lakulaku shi kenan sai a haɗa lakwikuya kawai. In mace ce lakwikuya.
To yanzu wannan tafi da shi.
To ai wannan ya zama dole, ba ma kai ba, duk wanda Allah ya sa ta samu mahinhini aka daidaita aka ɗaura aure. To za rahoton nake daga nan miƙa masa kayan su kuma ba mijinta ce mayar mata tunda dama an yi ne don haka an kuma dace. Dan nasu dai da rufin asirin su ta, amma ka san akwai babban gida akwai ƙaramin gida. Babban gida shine mai tarbiyya, inda yake da tarbiyya ba ruwansa da su mu wane ne. Duk yanda mutum suka zo inda za a samu kulawa za ta ɗauki ƴarka su baki a baka.
Ai shi ne gaskiyar zance.
Eh.
Amma mutane suna ɗaukar wai babban gida gida mai gate, mai mota, mai kuɗi.
A'a,
Wannan ai shi ne ƙaramin gida.
ƙaramin gida kenan.
Yawwa.
To su gidansu dama yadda suke dai suna da tarbiyya kuma suna buƙatar ma'abocin addini da sanin ya kamata saboda ya ɗora ƴarsa kuma ta ɗora a ɗora daga inda aka tsaya.
To, ai an gama.
Kai kuma na san ka.
An gama, an gama.
Na san ka. Dan ma aka tashi bayani zan in ma an neme ni irin shaidar nan zan ce to fa kai ne ladanin masallacin
Ƙwarai kuwa.
kiran sallah baya ma.
Ƙwarai kuwa.
Ba ka ɓata lokaci.
To, ai wannan idan ka na yi sa'a mara.
Allah dai daidaita. Ba dai Allah insha Allah.
Ai an daidaita. Eh, kawai wannan ne ai ina jin daga irin sallar nan ta azahar ai a gida zan ci gaba da zama.
In Allah ya sha Allah.
Har isha da shafa'i da wuturi a gida zan
An Allah ya baka ita ba?
yi. Ai ya ma ba.
To Allah ya baka.
Amin.
Allah ya baka ni ai buri na idan na kulla abin ya kullu.
Insha Allah.
In samu lada na kuma dan samu kamar.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da Allah tabbatar da alheri.
Amin amin.
Allah tabbatar da alheri.
Amin.
Ba komi.
To abin da za a yi.
Na'am.
Tunda ka kwatancen ya ƙi yiwuwa. Mu je ka nuna min gidan daga nesa ka gane.
To hakan zai. Mu je mu je. Da gidan ne ba.